Taskar Makaranci.
Barkanmu da jimirin sauraro, kar dai ku manta da danna mana subscribing da liking, za mu ɗora.
Na ji na kuma gani, zan iya zama da ita a haka, duk da dai maganar ba ta yi wani making sense ba sam. Da mamaki Anty Hauwa ke kallon ɗan ‘yar uwar tata, can ta ce, "To wallahi tallahi ka isa ba Ismail, inda yaya Karima na nan na san ba za ta taɓa yarda da wannan gangancin ba sam, don haka mu ma sai inda ƙarfinmu ya ƙare akan maganar nan." Ko a jikin shi ya miƙe tsaye ya kalli Aisha da ta yi wuƙi-wuƙi da ido ya ce, "Ɗauko kayanki mu wuce." Jiki a sanye ta wuce ɗakin da ta sauka ta ɗauko kayanta ta fito. Hajiya na tsaye tana matsar ƙwalla, ta ma rasa me za ta ce. Yana ganin ta fito ya ce, "Hajiya, za mu wuce, ina da tafiya gobe da yamma insha Allah, sai kuma zuwa satin biki zan dawo." Ko kallon inda Anty Hauwa suke da ‘yarta bai ba, ya yi gaba, Aisha na biye da shi a baya, jiki a sanye. Suna fita Anty Hauwa ta dawo kusa da Hajiya, kama hannuwanta ta yi sannan ta ce, "Mu san abin yi Hajiya, yaron nan zai cutu. Kin san Hajiya Fadila ta taɓa aure a gidan su yarinyar fa, kuma wallahi babu wanda zai iya faɗin sirrin gidan nan sama da ita, tunda ta yi rayuwa a cikinsu." Jinjina kai ta yi jiki a sanye ta ce, "To ya kike ganin za a yi Hauwa?" Shiru Anty Hauwa ta yi, a ranta ta murmusa kafin ta ce, "Kawai ki kira mahaifin shi tunda yana mugun jin maganar ki da ganin girman ki, kar ki ɓoye mishi komai da komi da Hajiya Fadila ta faɗa miki, ki gaya mishi tas. In ya ji yarinyar har lahira ta taɓa kai wasu, ai ba zai so ɗan shi da su kansu su ɗauko ma kansu jangon ba." Hajiya ta ce, "Haka ne, miƙo min wayata ki kira min shi." Har da haɗawa da sauri wajen ɗauko wayar ta dawo ta zauna sannan ta yi dialing number ɗin Daddy. Har wayar ta tsinke bai ɗaga ba. Bata wani jira ba ta sake mai da kiran. Gab da za ta tsinke Mami matar Dad ta ɗaga cike da dattako ta yi sallama. Ganin number ɗin Hajiya ne. Sai da Anty Hauwa ta yatsuna fuska kafin ta amsa sallamar ciki ciki. Ba ko gaisuwa ta ce, "Mai gidan fa?" Jin me aka ce ya sa Mami ɗaukar muryar Anty Hauwa. Cike da basarwa ta ce, "In mai wayar ya zo sai ki sake kira." Ta katse wayar. Da mamaki Anty Hauwa ke kallon wayar, tuntuni dama ba ƙaramin jin haushin Mami take ba. Babu abin da suka haɗa amma tana jin zafin ta ƙwarai da gaske. Allah ka raba mu da hasada. Hajiya ta ce, "Bai ɗaga ba?" Banzar matar shi ce ta ɗaga. Hajiyan ta ce, "Kar ki sake kira. In ya zo ya ga na kira, na san zai kira." Ba dan Anty Hauwa ta so ba ta ce to. Amma duk da haka bata daina ziga ta da sake firgitar da ita ba akan magana. Har suka shiga cikin jirgi bai ce mata komi ba, fuskan nan tashi a ɗaure cim cim. Gaba ɗaya Aisha ta rasa sukuni, duk ta damu. Ruma mutum ne mai fara'a da barkwanci ga kuma surutu. Shi yasa duk wanda ya san shi ya san shi ne baki buɗe ba a rufe ba. Ba ma kamar ita Aisha, ta san in yana fushi ba wajen zuwanta ba ne. Murya a sanye ta ɗan muskuta kusa da shi ta ce, "Yaya?" Bai ɗago kanshi daga danna wayan da yake yi ba ya ce, "Um." Ta sake ƙasa da murya ta ce, "Ina jin tsoron abin da ƙawar Anty Hauwa ta ce game da." Bai bari ta ƙarasa ba ya ɗago idanun shi da tun ɗazu suka kaɗa ya watsa mata wani kallon da ya sa ta haɗiye sauran maganarta. Sai da ya gama wurga mata kyakkyawan gargaɗi kafin ya buɗe baki ya ce, "Kar ki fara, in ba so kike daga yanzu in fara nuna miki the true other side of me ba." Shiru tai ta koma baya haɗe da haɗiye ƙwallarta. Ita har ga Allah tana tsoron masu iska. Ko lokacin tana school bata yarda ta zauna kusa da masu aljanu ba. Bare ma a ce sun tashi, to tabbas sai an kai ta gida don gigicewa take. Har suka sauka bai ce mata ba, kuma ita ma bata sake ce mishi komai ba. Wanda suka isa gida cike da murna Mami ta tarbe su, ta yi guda har sai da ta gaji dan kanta ta daina. Zallar murna da farin ciki kam ta nuna shi a daren. Murnar da Mami ta yi ta saukar da kaso mai yawa na ɓacin ran Ismail. A dalilin haka har Aisha ta samu damar mishi magana, ya yi mata bayanin komai har ta fahimta. A daren bai kwanta ba sai da ya haɗa kyakkyawar alaƙa sosai tsakaninta da Ismail. Haka ta ɓangaren Dad ma sai da Ismail ya san yadda aka yi ya yi blocking number ɗin Hajiya daga wayar. Ko wata number suka yi using suka kira ba za ta shiga ba, tunda shi bai yi saving number ɗin ba. Washe gari da yamma Dad da Ismail jirgin su ya lula zuwa ƙasar da suke neman na kansu, suka bar ahalinsu da shirye-shiryen biki. A wannan kwanakin tun Hajiya na jiran call ɗin Daddy har ta haƙura bisa ga takurar Anty Hauwa, ta sake kwatanta number ɗin bugun duniyan nan amma bata shiga ba. Daga ƙarshe dai Hajiya ta ce, "Kin ga Hauwa, bar su, tunda har shi Ismail ya ji ya gani yana so shikenan, mu yi ta kanmu kawai. In ranar ta zo mai ra'ayi ya je, wanda bai da ra'ayi kuma ya yi zaman shi.
'Yarki kuma ki bata haƙuri, ba shikenan ba. Banza da ita Anty Hauwa ta yi, already suna da plan B ita da mom akan lamarin, shi yasa ta nuna ma Hajiya ba komai. Gidan Abba. Shiri suke babu kama hannun yaro. Ana sauran sati 2 ɗaurin aure, mom da mutanenta, ciki har da Anty Hauwa, suka isa gidan Abba. Sai da ta tabbatar daga wajen Laila Abban na nan sannan suka dirar mishi. Farko ya so ya ƙi fitowa ya saurare su, sai da mama ta yi da gaske da kuma lallashi sannan ya ce, "Ki ce ma Fadila ta hauro sama ita kaɗai, banda mahaukatan da suka rako ta." Da to ta amsa sannan ta sauko. Fuska ba yabo ba fallasa ta ce, "Za ki iya hawowa sama dan bai da lokacin saukowa ƙasa." Sai da ta kalle ta sama da ƙasa sannan ta miƙe ta ce, "Mu je, Hajiya Hauwa." Mama ta yi saurin dakatar da ita ta ce, "Ke ma dan ya ce ki hau ne na barki, in har ba za ki iya zuwa ke kaɗai ba to za ku iya tafiya, please." Dogon tsaki mom ta ja ta ce, "Ku jira ni, tozarci Ahmad ya shirya min ba kaɗan ba." Ta bi bayan mama suka haura sama. A nan falon suka sami Abba zaune, kusa da shi mama ta zauna. Ita ma tana wani yatsine yatsine ta samu waje ta zauna. Fuskar Abba ta mau babu wasa ko kaɗan, ya kalli mom ya ce, "Me ya kawo ki?" Da salon barikanci ta ce, "Ai a gaske ko Abban Ali?" Hannu ya ɗaga mata ya ce, "Faɗi abin da ya kawo ki, ina da abin yi, malama." Kut ta haɗiye takaicinta, sai da ta sauke wa mama harara kafin ta ce, "Dama game da maganar shirin da za mu yi ne akan auren ‘yarmu da ya rage saura kwanaki ya zo." Jin ya yi banza da ita bai ce komai ba, kuma ta san ba cewar zai yi ba, ta ci gaba. "To shine na zo in karɓi ‘yan kuɗaɗe a hannunka da zan mata su kayan turaren wuta da su gara, tunda uwa ake bama ta yi." Kallon sama da ƙasa mama ta yi mata kafin ta ce, "Mm." Abba kam da ya gama jin me ta ce, ya kalle ta kai tsaye ya ce, "Sannu da ƙoƙari, Fadila, to an gode, za ki iya tafiya, an riga da an gama duk waɗannan abubuwan, don haka ba ma buƙatar ki a wajen komi." Ya miƙe zai shiga ciki, ta yi saurin miƙewa kamar za ta sha gaban shi ta ce, "Amma ka san hurumina ne yin hakan ko?" A fusace ya waigo ya nuna ta da yatsa ya ce, "Ki fitar min daga gida, kar in sa a zo a fitar da ke, tunda har kin ga huruminki ne yin hakan, me na zuwa ki tambaya, banda toshewar basira irin taki da waɗanda suka rako ki." Kuka mom ta fashe da shi ta ce, "Ni ka tozarta a gaban matarka, Ahmad?" A mugun fusace cikin ɗaga murya Abba ya ce, "Kafin na shiga na fito ki bar gidan nan wallahi tallahi." Ya yi hanyar ɗaki, ita ma cikin ɗaga murya ta ce, "In ban fita ba fa?" Ya waigo ya ce, "And you will regret my action." Murmushi ta ga hawaye na bin kuncinta ta ce, "Kafin na yi regretting, ka rubuta ka ajiye, kai ne za ka fara yin shi." Ta juya fu ta sauka. Sa'an ta Hauwa da suka jiyo ihun Abban tun na farko suka mimmiƙe tsaye, idanunsu a hanyar wajen. Tana sakowa bata zauna ba, ido shaɓe-shaɓe da hawaye ta ce, "Ku je." Suka fice. A 'yan kwanakin nan shaƙuwa, so da ƙauna sun sake samun matsuguni fiye da yadda suke tunani a zukatan Ismat da Asad ɗin. Kullum suna kan waya. Tsare-tsaren biki har da Aisha sukan haɗu a yi. Tun Ismat ba ta sakin jiki da Aisha har dai ta ga da gaske tana son ta, kuma tana shige mata sosai, shi yasa ta sake mata jiki. Mama kam kullum ana hanyar kasuwa ita da su Anty Fati da sauransu. Babu abin da ta bambanta Laila da Ismat ɗin, komi kala ɗaya take siya musu. In su Anty Fati na ƙorafi sai ta ce, "Na yi don Allah ne ba don uwarta ba." Da haka take rufe bakin kowa. Tun daga lokacin nan jikin Ismat bai sake tashi ba, ko fushin ya zo mata takan yi overcoming shi da addu'o'i da sauransu har ta samu nutsuwa. Addu'a dama ba ta faɗuwa ƙasa a banza, duk da an sha wahala kam sosai. Ranar da mijin Laila ya ce za a kawo lefe, still sai da mom ta shuka rashin mutunci da har sai da yayan baban Abba ya shiga magana. Ya yi ma Abba faɗa sosai ya ce tun da har ta ce nan za ta dawo a yi bikin ‘yarta, ita ma ‘yar tata za ta fi jin daɗi mahaifiyarta a kusa, duk wani abu a bar shi tunda har Allah ya ba ku rabo a tsakani. Da haka dai aka kwakwafe Abba ya yarda, su mom suka ɗungumo suka dawo nan gidan tunda ana saura sati biki. Sosai mama ta kai zuciyarta nesa ta kuma gargaɗi ‘yan uwanta da su fita a sabgar gabansu, kar a biye musu, a samu a yi biki lafiya kowa ya kama gaban shi. Tunda suka fara waya yake jin ta wani iri ba daidai ba. A take shi ma mood ɗin shi ya sauya, dan duk wani abu da zai damar mishi ita baya ƙaunar jin shi balle ganin shi. A karo na biyu ya ce, "Ko dai ba kya murna da dawowa ta goben?" A hankali ta ce, "Ina yi mana." Ya ce, "Ban ga alama ba tun da gashi ba kya murna kamar sauran lokutan baya." Sai da ta gyara kwanciyarta sannan ta ce, "Wallahi tun yamma nake jin faɗuwar gaba, Asad, na rasa me ke damuna. Na gaya wa mama ta ce wai saboda aure ne." Sai kuma ta fara kuka a hankali. Tashi zaune ya yi daga kwancen da yake, cikin lallashi ya fara lallashinta da magana masu daɗi. "Ki kwantar da hankalinki." Da gaske mama take, ƙila kina tunanin barin gida ne shi yasa gabanki ke faɗuwa. Ko ma menene ki yawaita faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil, zaki ji Kin daina jin faɗuwar gaban da izinin Allah. A hankali ta ce, "To, insha Allah." Sun daɗe suna magana kafin suka yi sallama da niyyar sai sun sauka a ƙasar mu ta gado za su yi magana. Tunda tafiyar cikin dare za su yi. Bayan kwana 3, shigowar su Ismat kenan daga salon, motar Lubuna ta shigo ita ma. Ɗauke kai Ismat ta yi da niyyar shigewa ciki, amma jin an ƙwala kiran sunanta ya sa ta dakata. Baki sake take kallon Aisha da ta fito ta nufo ta da ɗan gudunta, suka rungume juna. Da mamaki Ismat ta ce, "Saukar yaushe?" Aisha ta ce, "Ɗazun nan mana." Ko ankara da muguwar hararar da Lubuna ke aika musu da ita ba su yi ba. Ismat ta kama hannunta suka yi ciki. Gidan dankam da mutane, haka suka tsatsallake mutane suka yi sama. A ta korido ɗin ɗakin Abba, ɗaki uku ne. To tun da gidan ya cika sai mama ta ce Laila da Ismat su zauna a ɗaya da kayansu da za su yi fitar biki da su. Tare ɗakin Ismat ta kai Aisha suka zauna da sauran ƙawayenta huɗu da suka zo su ma ɗazu. Murmushi ɗauke a fuskar Ismat ta ce, "Kin kyauta da kika zo, nan za ki zauna har a gama biki ko?" Dariya Aisha ta yi ta ce, "Kamun da za a yi gobe kawai na zo, ana gamawa zan koma Abuja mu fara shirin tarbarki." Tashi Ismat ta yi ta ce, "Bari na kawo miki drinks." Ta ce, "Bar shi fa, dam nake, zo zauna, ya Ismail ya ce da na shigo na kira shi, tun ɗazu yake kiran ki baki ɗauka ba." Sai a sannan ta tuna wayar na jaka tunda ta wurga ta bata ciro ta ba. Ismail na ɗaga kiran ta miƙa mata, sannan ta waiga wajen ƙawayen Ismat ɗin suka gaggaisa da fara'a. Tana amsar wayar ya fara mata ƙorafin ta mance da shi. Murmushi kawai ta yi ta ce, "Kaina ne ya fara ɗaukar zafi." Suka yi dariya gaba ɗaya. Can ya ce, "Gobe zan shigo har sai na amshi aurenki za mu koma tare." A sanye ta ce, "Allah ya kawo ku lafiya." Kiranta da aka shigo yi ne ya katse musu hirar ta fita. Washe gari bayan asuba duk aka fito, kowa ya kama aikin gaban shi. Ana yi ana shewa ana haɗawa da guda ta ko'ina. Can na hangi Mom da wata sistanta suna ta magana kusa ran kowannensu a ɓace. Mom da damuwa ƙarara ta bayyana a fuskarta ta ce, "Wallahi na nemi maganin nan na rasa. Allah ya sa ba Laila bace ta ɗauka ta zubar. Dan tun da na mata bayanin ita za ta saka mata, yarinyar nan ta rufe ido ta ce sam ba da ita ba." Ɗaya ta ce, "Ke ma kin san jini ba wasa ba ai, shi yasa na ce ki bi komi a siyasance." Tsaki Mom ta yi ta ce, "Ai kuwa in har ma ta tabbatar da ita ce ta ɗauke shi, to wallahi zan ci ubanta da kyau." Ismat na tashi bayan Aisha ta fito daga toilet ta shiga, ta yo alwala ta fito. Ko gama fitowa ba ta yi ba, Anta Azima ƙanwar Mom ta zo ta bangaje ta, ta shige bayan. A mugun fusace Ismat ta ce, "Wannan ai wulaƙanci ne malama, kin ce in matsa ai kafin ki wuce zaki wani bangaje ni." Abin da ya kawo ta ɗakin kenan. Ta fito a fusace ta danna wa Ismat zagi tana wani shishshige mata. Ko gama rufe baki bata yi ba Ismat ta ce, "Kin san wacce kika zaga wallahi, ta gida mai dattin zani kika zaga." Ta juya ta kabbara sallah. Tsabar jahilci da ta ga ta kabbara sallah ai ta tsagaita, amma ina kamar ana ziga ta haka take tutturawa tana kai ma Ismat bugu. Ismat na sallamewa ta yi kanta a guje ta hau bugu tana naushinta ba ƙaƙƙauta. Hankalinsu gaba ɗaya ya tashi aka koma rirriƙe Ismat ana ƙoƙarin ƙwatar Anta Azima. Gaba ɗaya jikin Aisha rawa yake. Laila ta fice ɗakin da gudu zuwa kiran mama. Bayan fitar Laila da ƙyar ƙawayensu suka haɗu aka tura Ismat balcony da ke cikin ɗakin suka rufo ta. Anta Azima na samun kanta ta hau haukar fisgewa a barta sai ta mata illa wallahi. Ɗaya daga cikin ƙawayen Ismat ta ce, "Ku barta wallahi, jiki magayi ai." Ba su sake ta ba amma ta saka ƙarfi ta fincike ta banka ƙofar ta shiga tana huci. A hankali Lubuna ta saka wayarta a handbag ɗinta ta bi bayan Anta Azima zuwa balcony ɗin. Sauran ƙawayen suka mara musu baya har da Aisha da ke ta ɓaɓatun ba da haƙuri. A duƙe Anta Azima ta iske Ismat tana kallon gefe, tana zuwa bata yi wata wata ba ta rarume ta da dambe. Lubuna na ganin haka sai ta shiga da niyyar rabawa. Suka yi amfani da hijabin jikinta suka shaƙe ta a jikin ƙarfen bene. Yadda suka shaƙe ta garin kokawar ƙwatan kanta ko garin yaya oho, da dai taimakon Lubuna Anta Azima ta ɗage Ismat unexpected. Sai ga Ismat wanwar tun daga sama sun wurgo ta har ƙasa ba motsi babu kuma numfashi. A gigice suka haɗa baki wajen faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha kuwa wata gigitacciyar ƙara ta saki haɗe da faɗin, "Lubuna, Lubuna har da ke?" A hankali Lubuna ta saɗaɗa ta ɗauki jakarta da wayarta ta yi waje ba wanda ya lura da ita. Mutanen da ke harabar gidan kuwa kowa ya yo kan Ismat da ke kwance cikin jini ana ta sallallami an kuma ƙi taɓa ta. Da gudu mama ta sako jin hayaniya da kuma salatin mutane ta yo wajen. Turis ta tsaya tana rarraba idanu duk a tunanin wata Ismat ta wurgo daga sama saboda tun jiya take mata ƙorafin kallon banzan da Anta Azima ke mata. Ta dai samu ta kwakwafe ta ta haƙura. Babu inda baya rawa a jikinta. Haka ta raɓa mutanen ta je har cikin wajen duk da.
A kife Isma ta faɗo, baka ganin fuskarta, hijabin jikinta ya rufe har fuskarta. Yatsun hannunta kawai mama ta kalla, ta sake dafe ƙirji da ƙarfi ta ce, "Inna lillahi, me ya faru? Waye ya wurgo ta? Me ya faru?" Duk ta bi ta gigice, ba ma ta san me take faɗa ba. A kiɗime ta yi kanta ta ɗago ta, babu abin da ya fito bakin mam sai cewa ta, "Kin ga Hajiya Maryam, bai dace ki taɓa ta ba. Kin ga ta illata kanta, kar ke ma ta illata ki. Gwara ki bari maza masu ƙarfi a jiki su zo." Idan nan nata jajir, duk me take ci gaba da faɗa ya sa ta yi wani kukan kura ta dire a gabanta tare da mata wawuyar shaƙa.
To, ‘yan uwa masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan, sai mun sake saduwa da ku a kashi na gaba. Taku har kullum Maman Yasmin. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, danna danna.